To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara, Baby na yi sako Asma'u Kano, Asma'u gida gida Universal. Yau ma Allah ya kawo ni da yardar Allah daga Sharaɗa na kwararo na taho tare da bazawara mai duka. Yadda labarin ya ci gaba, duk da dai za mu hau jirgin ruwa, mu hau ruwa mai wata 3 a sama. Matatar mai ai a gari nake, ku bari ko mun je mun samu kuɗaɗe za mu zo mu raba muku. To a shirin da ya gabata mun ji inda kika kuke ta wannan fafatawa akan dafa kaza a tukunya. Ya ce ki amfani da ƙarama, kuma kin ce ɗaya shayi ɗaya ruwan zafi kike dafawa, waccan ya ƙi ya karɓo. Kika je kika yi tafiya, kika je kika kwanta kika yi baccin ki, sai ya tashe ki ce ki tashi, to tunda kin ki ki tashi ki tafi garin ku. Ki tafi gida. To daga nan me ya faru? Gidan aka tafi ko kuma ta tabar za aka tsaya yi?
To da ya ce mini in tashi in tafi gida, da yake na san halin shi, sai na ce to ban yi fushi ba, sai na harhaɗa kayana. Kawai da na harhaɗa sai na je na yi wanka, kawai sai na saka kaya na ce to zan tafi. Bayan na gama shiri na ce mishi to na gama shiri zan tafi. Sai ya fara faɗa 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 maganganu, sai na ce to ai wannan magana ba zai ƙare ba, kuma kaga dare yana yi, ni ba wai sanin hanyar nan na yi ba.
Ga nisa.
Eh, ga nisa, ƙarfe 5 mu tafi, kawai ka kai ni tashan. Ya ce ba zan tafi ba. Ya ce a'a, to kai ka ce mini in tafi, yanzu na ce maka ba zan tafi ba ma zai zama tashin hankali.
Tunda kai ka ce.
Tun da kai ka ce. Ya ce ba zan tafi ba. Sai na ce to shikenan, tun da ba zan tafi ba shikenan. Ni dama ai ban ce maka zan tafi ba. Kuma ni kuma ka zan ban karɓi wancan tukunyan ba, har ga Allah ni gaskiya ba zai yi ni da abu na in je in siya kasuwa in zo dan zan yi amfani na da shi, ni ma a nan ka je ka ba abokinka da ansa, ka ce ba za ka ansa ba, ni kuma wallahi ba zan yi ba. To fa shine akan faɗan wannan kawai karɓa mari.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
A'a.
Duka.
Ke dai kawai casa ki ake kenan ko yaushe.
Duka. Duka tun muna abu a cikin ɗaki didib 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 har na fito waje. Duka wannan ya cafke in tanan wancan ya cafke. Cafka cafka ake ta yi da ni a gidan can. Wallahi saboda gidan irin gida ne masu mutane da yawa a ciki, haya sosai. Gida ne ɗakuna sosai, to akwai mata akwai maza, wanda ya kai ya taɓa ka ba da wanda bai kai ba ma duk sai da ya riƙe ka. Ayi haƙuri, eh.
Daga hannun wancan zuwa wannan kika riƙa fadawa. Inna
Sai baki ji ban ce miki cafka cafka ake ta yi da ni. Wanne ya karɓe ni ya biyo ta bayan wancan ya kama ya daka ya buga. Kin ga dukan da ya mun kuwa duka jini jini na zama.
Me ya ja haka ne?
Gaba ɗaya na yi kaca wahala. Aka ce kai ba zai yiwu ba, za a kira hukuma, za ka kashe 'yar mutane? Ba zai yiwu ba, mu ma za a zo a kama mu. Da kyar fa akwai wani abokin shi, to shi ma kaman ɗan nan haka ne. Sai ya zo ya same shi ya mishi magana, ya ce gaskiya ba zai yi ba ne, wannan ba tsari ba ne na musulunci. A ce ka kama mace kana duka haka bai yi ba, wannan ba tsari. Kai ka ba mu kunya ma, ba mu ɗauke ka a haka ba yadda muke ganin ka. Sai ya ce ya kira ni shi wancan, kuma dama ina ɗan jin kunyan shi abokinsa. Sai ya ce in zo, sai na zo, ya ce in zo in shiga ɗakina. Sai na shiga ɗakina, ya ce to bara ya je kira matarsa ta zo ta duba ni. Da jikina ya yi nan ko ruwan zafi ne ta samu ta min wannan ciwukan da na ji. Sai na ce to shikenan haka sai na Haka kuma ki san me yayi?
Amma kin ƙara kirɓuwa. A'a.
Da ya san yayi wannan sai kwashe wayoyina gaba ɗaya sai ya ɓoye. Saboda kar ko in kira maman ko in kira ƴan uwansa.
Ki kira
Sai ya ɗeba wayoyina, ni ban sani ba, ana cikin wani hayaniya. Sai bayan ma da matarsa ta zo irin haka ta take ban haƙuri ne ta kuka, ta je ta ɗumama ruwa, ta ce in je in fara yin wanka tukunnan, sai ta zo da ɗan mammatse man jikina da kuma inda na jijji ciwo. To shikenan haka na je na yi wanka na dawo, ta dinga bani haƙuri, na canza kaya na dinga kuka. Haka muna zaune da ita ma kusan dare ma tana tare da ni, don ya ce kar ta bar ni, ta zauna da ni in ji mijinta. Ita ne dai take ta ban haƙuri, sai na ɗan samu sanyi na zauna na yi shiru har wajen 11 ma sai ya dawo. Sai ta ce to tun da ya dawo, dan Allah dan Annabi ta roke ni kan mishi magana. Na ce a'a, ni ba zan mishi magana ba, magari ba gari na bai kashe ni, kin ga abin da ya mini. Na ce ba zan ba, kawai na san yadda zan yi ne kawai in kwaci kaina in tafi gida. Na ce saki raina zan yi, nuna mishi bai komai ba.
Kawai shikenan ku ta tafi, sai ya zo. Yana zuwa sai ya durkusa gwiwoyinsa.
Haƙuri.
In yi haƙuri, yana kuka ma. Wallahi bai san lokacin da ma ba zuciya ne suka za ka za ke miki san son da nake miki. Na ce me ya wuce, ya wuce. Me kike so ki ci? Na ce mishi ba komai. A ba dai ba zan kwana da yunwa ba.
Amma ina kaza? Kaza dai tana.
Kaza matan ma ta tafi da shi. Mijinta ya ce kawai ta ɗauka kazan ta tafi da shi, wannan wanda ta zo.
Eh, na gane.
Yawwa, ya ce kawai ta tafi da kaza.
Ta gyara?
Ta tafi da shi ma gidanta. Kaza kan ma tun yaushe wa zai ci kaza ta zabawu.
Haɗija.
To ta tafi da kaza gidanta, shikenan. Ai kuwa ta je ta yi gyara kaza, ta soya mai, na ga sai washe gari ta ka, amma ni ban ci ba ma, na rantse ni ce ba zan ci ba ma, ni ta bari ma kawai ta ci. Ta ce a'a, mijinta ya ce a kawo. Na ce wallahi ni da kin bar shi ma, ni na ga kazan na raina ɓaci yake yi.
Tunda akan ta aka jirge ki ga?
Eh. Ta ce to ai ba zai batun da ba naki ba ne, a aje mishi mu gani. Sai ka ce aje mishi a can. An je an karɓa tukunyan ai. Shi ma wanda aka ara tukunya ma ai ran shi ya yi mugun ɓaci ai, ya ce dan me zai mishi haka? Ana bukatan abu, shi ma ba buƙata ne sai ya ara ba.
Ara ba.
Shi ya je kawo ma tukunyan mutumin. Shi ya je kawo tukunyan. To shine matan ta tashi ta zuba a tukunyan, sai ta tafi da shi da ta kawo a gyaran sa a soye, sai ta zuba a tukunyan ta kawo.
Ta dawo.
To shine nan ni ban ci ba kaza. Shine ne ya ci kazan shi ya bata sauran. Kin gane? Shikenan ana nan ana nan ana nan dai sai na saki raina. In maman mu ta kira ni a waya sai ya ce zai bani. In kawaye na sun kira mu a waya sai ya ce ai ya fito ne ya sa mun caji.
Amma ina son tambaye ki, ina batun business ɗinki? Haka kika haƙura?
Business ina na bar dai kawai a Daidaita Sahu din kawai.
Yana ta yi.
Yana ba mama na.
Amma zancen siye da siyarwa?
Babu. Yana ba Yana ba mama na, amma na yi so in yi gaskiya din a garin ma in na ce zan yi sai na fi samun riba ma, amma kin ga da na je ga abin da muka fara yi sai garin ya fita raina, kuma shi ya fara kamun ma wannan shawara, sai na ji kai ba zan iya zama ba tun da dai mun fara haka da shi, kin gane?
A garin biki tunanin ki?
To sai aka zo muna nan muna nan, mamanmu ta kai sati 2 tana kiran waya na, sai dai ta raina mata hankali, ai mama na sa mata a caji ne, ai mama zan haɗa ku, ni kuma bai gaya mun. In yayata ko kawaye na kowa in ya kira ni akai ke ta faɗa waya na gurin shi. A'a kai mamanmu da abin ya ta ce kai in ma gashi yarinya ta kai in sai da ita ta dan Allah da annabi ka gaya mun, haba ya zan yi ta kiran ka kai ta ce mun kaza kaza, fi sati ni ban ji muryar ta ba. Shikenan kafsi ya kawo ya ce gashi nan mama, amma dan Allah dan annabi kar ki gaya mata. Na ce ai to yanzu na gaya mata daga mata hankali a gari ta ni gari ba kusa ba.
Gaskiya.
Sai naki faɗa mamanmu. Ya aka yi? Na ce mata kawai dai yanayin ba wuta ne, sai kuma kullum kin kira waya na gunshi, shi kuma bai gaya mun. Sai ta ce to lafiyan ki dai? Na ce lafiya lafiya lafiya. To ta ce a to shikenan, gaskiya ba ta samu nutsuwa ba. To ana nan ta Asma'u sai na yi kaman na kara kaman wata 2 kenan.
A garin.
Yawwa, sai ai na nuna mishi komai ya wuce, kin gane? Idan na nuna masa kamar akwai wani abu ba zai banni in dawo ba. Kin gane? Sai na nuna mishi komai ya wuce, muna nan dai muna nan haka an saki rai dai ana soyayya da wasa da dariya da komai, ana zaman lafiya. Na ce mishi zan je gida, sai ce kai watan ki 3 da zuwa za ki je gida? Na ce gaskiya ina so in je gida, ka ga ma ina da business ɗina a can. Sai ya ce oh business ko ta waya za ku yi? Na ce a'a kawai dai ina so in je ne, in ya so na je in kara shiri, kaga ban zo da wani kaya ba, sai in kara dawowa. Sai ya ce to shikenan ba matsala. Ai ko ya sa min ranar tafiya. Da ya sa min ranar tafiya ya zai kai ni tasha, na dawo gida kenan. Na dawo gida ko sai na wata 3 na ki koma.
Ta.
Ye na ce wallahi ba zan koma ba. Me ya faru? Na ce gara dai kai dai ka zo nan din ke samu na in sati 2 ni wallahi ba zan sake zuwa ba. Can garin mutane ka je ka ƙara kashe ni a can. Na ce mishi yanzu ba za ki zo ba? Na ce mishi ba zan ba. Yayi duniya ta sama sai na kida. Sai ya ce to dama ban baki labari ba, gidan da mu na kama da kuɗi na ɗin nan 70,000. To sai na kira wanda ya bani gida, na ce samu wanda zai saka ciki, ni gaskiya ya ban sauran kuɗi na. To sai aka yi lissafi kuɗi na 40,000 ne ma ya rage, sai aka bani, aka cire watannin da na yi. To sai na ce to yanzu gashi kin sakar da wancan gidan. Na ce eh ai dama da kuɗi na na kama. Na je mishi, sai ya ce yanzu kan kana so gaskiya yayi dai ka kama gida, in ban kama ba ni ban da matsala tun da ga gidanmu ina da ɗaki na dama ta kanas a gidanmu. Sai ya ce to ana nan dai sai ya zo ya turo kuɗi 50,000, sai ya ce to a fara neman gida. Aka fara neman gida, an da zama aka fara neman gida, sai aka zo aka samo gida. Lokacin ko 70,000 na ce mishi, sai ya ƙara turowa, aka kama gida.
Aka kama gida na yi ƙara yin wani kujeru, dama wancan na siyar da su kawai. Na ce kawai tun da dai na riga na sai na kira wanda ya mun gaskiya bayan da matsala da shi, na ce kawai ya sayar. To da ya sayar ma gaskiya ban karɓi kuɗin ba. To da na da sai nake gaya mishi, ce to gaskiya Alhaji wani za a mini. Sai ya ce a wani za a miki? Na ce eh. Na ce ga an design da nake so ka mini. Sai ya ce to ba matsala. Sai ya ce to ba ma wani cikon ke sosai zaki ba. Na ce to shikenan dai muka yi da shi sai aka yi wani. Ya dai sai na kara sayan komai ma sai na dawo na yi parking a gidana. Na ce yanzu kan ba inda zan sake zuwa. Tare da yanzu da ina business ɗina in sayi kaya in tura, kuma bayan haka ina harkan adaidaita na dai gashi nan dai ba laifi na ganin yan uwana da yara na guda biyu da suke gurin mamana.
Mm. Mm.
To shikenan sai ya ce to ba matsala. Sai ko ana nan sai wajen azumi sai ya ce to zai zo yi azumi a gida. Na ce to Allah ya kawo ka. Azumi saura sati ma ina ga ko sai ya zo.
Mm.
Da ya zo muka ɗan je dai kasuwa haka muka dai ɗan siya ɗan abubuwa dai da ya sauka na azumi.
Mm.
Muna nan dai muna azumi muna azumi muna azumi. To har ina zuwa ma tare ma muke zuwa kasuwa haka mu siyi kayan again duk da haka in zo in shirya mu kai tasha da sauransu dai ina wannan business ina dai in tura kaya gida a saida mun ɗin nan.
Mm.
To muka yi haka ana nan ana nan azumi har an yi 20 har azumi wajen 20 ko har an fara sallah. Sallan dare kin ga ai kuma azumi ya wuce 20. Ina ga kusan sallah ma saura kwana 4 ya rage. Ina ga 25 aka yi ko da shida a lokacin.
Mm.
To ana nan sai ba na baki labarin ina da daidaita ba.
Wanda ake bi miki ba?
Yawwa, sai ya je gurin yaron. A sai ya ɗauka namban yaron.
Me a daidaita?
Tunda yawa kin ga tunda numba waya ƙarama ce ai kin ga ya san kuma sunan yaron.
Mm.
Sai ya ɗau namba yaron a waya na ni ban sani ba.
Na me a daidaita.
Yawwa, to kuma shi mai adaidaita ya san mijina ne.
Mm.
Shi kuma bai yi tunanin wani abu ba ne.
Ta.
A sai yana ta zuwa ya karɓi kuɗi a gurin yaron.
Bayan ya dawo kenan?
Bayan ya dawo sai zai karɓi kuɗi sati ya ce wa yaron kar ya zo mishi gida shine ya kafa dokan haka sai ni na ce mishi to ya dinga zuwa ya karɓa da kanshi.
A to ke kuma ba kiran ki biki kira shi ba kika ji shiru.
Ni kuma da na ji sati ya shiru sai na masa uzuri sai na ga sati na biyu sai na kira shi ai.
Mm.
Shi da na ce wane ya gajiya kwana biyu lafiya? Sai ya ce a lafiya antina. Sai ya ce na ce a ban ganka ba. Sai ya ce a'a antina. Na ce mishi ba ke ba ne ba kika ce kaza kaza?
Mm.
Ni ce ni? Sai ya ce na ce a'a ka zo gaskiya ina gida. Shi ma yana nan.
Mm.
Na ce ka zo. Ai ko sai ga mai adaidaita eh ya faka eh salamu alaikum ya buɗe niki.
Yaron ya zo.
Na ce alaikum salam. Sai na ce mishi ya shigo. Ya shigo sai na dama yana cikin ɗaki sai ni kuma ina falo dama ina zaune.
Mm.
Sai na je na ce mishi dama haka ina irin kamar na yi sallah ne ma magariba.
Mm.
To zani ne kawai haka na ɗora da hijabi a jikina. Sai na sa mishi na ce yauwa kaga ga wannan ya zo. Ka fito ina so za mu magana. Da ya san bai da gaskiya kawai sai yaron nan ya shiga falo muna zaune kafin ya fito daga cikin ɗaki. Kawai sai ya fara zagi na wai dan me zan zo na haka gaban yaron?
To.
Ka fita ka fita ya da bori.
Me ya ja haka ne?
Ha na ce wai me ya faru ne?
Mm.
Na ce mishi ya sai shiga mun gurin matata haka. Na ce to ba ga kaya a jikina da hijabi ba.
Mm.
Kin gane ya mai da abun borin kunya ya juya abun ya dawo wani rigima sai kar a yi zancen kuɗin da ya je ansa wajen na sati biyu 17,000 bakwai kowane sati.
Rigima dai eh.
Kawai sai ta da bori muka fara faɗa. Sai na ce wa yaron ya tafi kawai. Tunda na ga gaban yaron yana sai fara duka na.
Mm.
Kin gane har zani na ma ya faɗi. Allah ya taimake ni akwai hijabi.
To.
To sai na ce wa yaron na ce kaga ka tafi kawai ka je zan neme ka ko a gidan mama na ne ma haɗu. Na ce mishi sai ya tafi. Ya ce anti na tafi barki. Na ce kawai ka je ka je. Sai yaron sai ya tafi. To faɗa fa ina ga miki anti sama anti sama faɗa ya ki ci ya ki cinyewa har asuba.
Mm.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Har asuba kuka wannan faɗan tun dare?
Har asubatin dare kin san shi da cin haƙori kuwa? Ai mita ne da shi kai ya fi ƙarfin mita ma transformer.
Gaddama ce da shi kenan.
Wallahi kin san mitan wancan mataman in ya fara magana bai san ya bari ba ma cikin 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 ko kin yi shiru sai kin amsa kuma yana jira ki amsa din ya dake ki.
Tartsatsi yake kenan. Wai faɗan da kuka yi har asuba ɗin na doke-doke ne ko na faɗan magana?
Ai an yi doke doke in mutane suka zo suka raba ba sai na bar magana sai muka raba gurin kwanta ni ban shiga ciki ba sai na kwanta abuna a falo tunda ma nace dama zan yi sallan dare ne a falo haka nace ƙarfe 1 yayi zan yi sallah.
Eh. Mm.
A sai shi bai yi bacci ba ma. A sai yana jira kawai in ɗan yi ko motsi na kaɗan mai ƙarfi.
Kawai sai na shiga cikin ɗakin. Dama cikin ɗaki ne ni ba na son in shiga. Ina shiga cikin ɗaki kawai da idon shi biyu a sai. Ina shiga cikin ɗaki kawai sai ya rufe cikin ɗakin. Ya sa wannan ce an kuɗin ya rufe. Sai na ce a'a, ni da fa zan je in yi sallah fa, ka buɗe ni. Sai yake buɗe ni. Ke dai dinga neman magana har muka fara cacan baki, kawai sai fara duka na. Ba ya tabbatar ya rufe ƙofa ba, ya dinga duka na. Ya dinga duka na kamar ya samu baiwa duka yake.
Me ya ja haka ne?
Kai min duka da kasan sa'atsa.
To.
To dama in muna faɗa na gane shi wayata yake ɗaukowa. Ni kuma da na ga haka sai na ɓoye wayata. Eh, na ɓoye wayata. Eh, da na samu na kwaci kaina. Na buɗe kofan sai na dawo falo. Ai ko daga falo ma na sake buɗe ƙofa na gudu waje.
To.
Ai ko ya bi ni waje. To kisa ai mutane za su dinga yawan wucewa haka zuwa masallaci tunda ana sallan dare ba na gaya miki ba, sallan tahajjud da azumi.
Eh, da
To wajen ƙarfe 1 ne dama sallan zan yi. To ya biyo ni waje. Ya je kara kama ni da faɗa, sai ga wani mutum ya ce, "Kai ban Allah, lafiya? Me ya faru?" Sai nake gaya masa fa mijinki. Na ce eh. Ce, "Kai, auzu billahi, a wannan wata Ramadan ai kowa yana zuwa ya nemo abin kansa." Eh, har wasu kin ga daga mutum ɗaya ma wani ya zo na wuce haka aka tari kansa, kowa ya ce, "Kai, wannan ba za mu yadda da wannan abin da aka ba."
kana faman dukan
Menene menene suka ji fara masifa. Kawai sai na shiga cikin gida ni kuma da na ga an karɓa mini. Na ce yauwa, ko na je na kira maman mu a waya, kira dan kira, na ce wallahi ta zo yanzu nan, in ba haka ma mutumin nan gaje ni zai yi. Ta ce to yau kuma dukan. Na ce mata eh, na ce mata akan kuɗi na kuma ta zo. In ga miki tana zuwa, maman mu ta ce, "To ka san wani abu ne wane?" Eh, dama ni wancan kar ba kai ai kana tunanin ban san abin da kuma ta a wancan garin ba. Ai ni na hana ta komawa. Na ce ya ce in ji maman mu.
Ta gaya.
Saboda haka ya ishe ka, ba jaka na baka ba, dama auren nan ma ba da ita kuka yi magana ba, da ni ne. Saboda haka na fasa nima.
Da asuba kenan ta zo?
Eh, wajen wani asuba wajen
Tunda ainihin mun jikinta har asuba ku kai kuna rigima.
Har kusan asuba mana muka yi muna rigima, tun daga ƙarfe 1 an yi ta rigiman har muka fita waje, har mutanen tahajji sun je suna dawowa, ai kusan ƙarfe 3 kenan. An kusa wannan sahur ba, 3 ne ma da wani abu ake tashi.
A nan har Ta zo ita ma sai
Sai maman mu ta zo ai to tunda ba nisa sosai haka ta tako ta zo, kanina ma ya ce kawai zai bi ta. In ma da wani abu ne zai maman mu ma shi ma ya karɓa mata gidaje. To shi kenan haka sai maman mu ta shiga ta ce to ita ya ishe ta wannan abin haka. Wannan wani irin rayuwa ne? Sai ta ba maman mu haƙuri. Ya ce ta ya haƙuri, ta ce to kayan na farko wancan ko ba na gari. Saboda haka yanzu ya isa. Haka dai aka sasanta, aka sasanta mu, na yi haƙuri na zo na hannun sallah a ɗaki na ba. Ita ma abin da ta ce kenan, ta ce ba ta so ne a ce Yawwa, da bayan ta yi ta ce ai ita ma barazana ne kawai ta yi.
An fito.
Ta ce ba na so ne a ce kuma yau kuma ake fito kuma bayan haka
A ce bata ta zo ta dan kwatan miki yanci.
Kuma bayan haka kuma a ce kai yau ka yi aure gobe ka fito ɗin nan ba ta so. Ita ma ba ta so, amma abun na shi akwai cin mutunci ciki. To haka dai ake zaune, muna nan muna nan muna nan da shi. To zama ba daɗi ba gaskiya gashi nan dai kuma again ba wa kuɗin. Kin gane, sai kuɗi na ne ake ci. Bayan haka kuma ga ba girmamawa. Mutum kai da abin shi ma sai ya zo ya zama faɗa da tashin hankali. To shine akan wannan ɗin da ya karɓo na adaidaita sahuna, sai in ce ma yaron kar ya sake zuwa. Mama na ta kira yaron ma ta ce kar ka sake zuwa, kuma nan gaba in ya kira ka a waya ba ka tabbata da ita ne kuka yi magana ta ce ka bashi kuɗi ba, kuma kar ka sake ka haɗu da shi. Duk mutumin da ban yarda da shi ba kar ya karɓa kin adaidaita ya ce maka ita ce nan ta ce mishi. Ya ce a tun da aka ma mama ai na riga na ga ba zan sake yarda da shi ba ma, ni wallahi ina ce ita ce tun da mijinta ne. Shikenan maman mu ta ce to shikenan, sai ta raba tsakaninsu da me a daidaita na bai zuwa gidan ma kwata kwata, sai dai kai maman mu kuɗi ko ta tura kan ne na su kawo mun, ko kuma idan na je sai ta bani ta ce gashi nan ya kawo. Dama tun da na san daɗin da ake kawowa. To muna nan da shi har aka yi sallah. Aka yi sallan azumi ba.
Haka.
To ranar sallah sai ya ce again me za a yi? Sai na ce duk abin da ya siyo. Sai dai ya siyo kazan shi dai guda ɗaya shi ma a sallah.
A ranar shi a wannan sallah.
A san sallah azumi. Mun yi girki har na tuna kai yawa mama na ma. Aka yi abinci haka dai lafiya lau dai sai muka yi sallah. An yi sallah muna nan muna nan dai lafiya lau, ba a yi wani rigima ba. Sai dai muna zaune kowa dai ya kama kanshi, kin gane, irin kowa yana harkar gabansa.
To akwai wata ƙawata da take zuwa guri na, sai ce baya so take zuwa, a ita ce take zuga ni, sai na ce mata to ta daina zuwa.
Ita ƙauta.
Eh, ai duk hanyar rigima ne, sai na ce mata ta daina zuwa, ta ce to ni yanzu zan kashe miki aure. Na ce mata a'a, ke dai tun da ya ce haka mu yi waya kawai.
Daina zuwa.
Na ce in mun haɗu gidan maman mu kuma to mu yi waya kawai, rigima yake ji. Tunda shi ba zama ma zai a gari ba, zai tafi, na ce mata. Ta ce to shikenan ba matsala, sai ƙawata ta daina zuwa. Shi dai hanyar rigingimun yayi nan sai in yi nan, in yayi nan sai in yi nan. Duk da ke dai ina ta Yauwa, sai aka zo kuma maganan haihuwa.
Taka tsantsan. To.
Ai ko sai aka zo maganan haihuwa, tunda kin ga aure yayi shekara da wani abu. Sai ya ce ai tunda ni na taɓa haihuwa a baya, kin gane? Ai zubar da ciki nake yi ko kuma ina shan magani ne, ba na son haihu da shi. Ya za a ce na taɓa haihuwa a baya kuma
Ki ai wa'incan ma maza ko dai akwai kishin kishin, kin san lokacin.
Wallahi. Shikenan sai ya ce tunda dai haka ne, ya ga ban haihu ba. Ni ba na son haihuwa, shi kuma kin ga saurayi ne, na faɗa miki wa'yancan kuma.
Shi ma ya ga ɗan ɗan.
Yawwa, wancan kuma duka da na aura masu aure ne, wani da yara biyu uku, kin ga na gaya miki. To shi gaskiya saurayi ne kuma, wallahi ko ban sha magani ba. Wallahi ban sha ko paracetamol ba. Sai ya ce wai ai shi bai da fito nan, sai muka fara rigima akan haihuwa, kullum kes kes akan haihuwa. Ke dai wata rana mu ta da faɗa cikin dare ma.
Ta kan kuta da faɗan ku cikin dare, mu dai lokaci ya cin mana, haka za mu dakata. In ya so a shiri na gaba ma ji yadda aka kai goro aka ce aka kai mariko. To masu sauraro, a dakace mu a shiri na gaba.